Su maza akwai stage da kake kaiwa nuna son ka bar shi a haka, kar ka sake ka crossing. Kana crossing, to za su yi ɗinka on granted.
Anya kuwa?
Ni na gaya maka wannan kalmar.
A'a, Ummi.
A'a, ni na gaya maka wannan kalmar saboda ina dalilai na. Sai ka biyo ni ka ce min to me dalili na, amma ba wai ka ce min kai anya ba, saboda ni na tabbatar cewar ka ji irin wannan ya faru ɗaya ba biyu ba kuma ba uku ba. Saboda me? Yana using ɗinta on granted. Ya gano cewar kamar tana son shi, har tana nuna masa cewar, ka san me yake faruwa ma mata suke samun wannan matsalar? Ta riga ta gano cewar da shi za ta yi rayuwa. Ta gina halayyar rayuwanta da rayuwanta, wanda har ta kai stage ɗin idan an zo ma fira suke yi, me za su yi a gidan mijin, wani rayuwa za su yi layi, wani rayuwa, wani training za su ba 'ya'yansu da za su haifa a wannan gidan. To idan ka yaudare ta ka batta, to ta ina za ta fara da wani?
Soyayya. Allah ya bar soyayya.
Masu bibiyar mu ta wannan shafi, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na Dandalin Samari da 'Yan Mata. Ni ne dai naku Suleiman Ibrahim Sis, wanda zan jagoranci shirin. Kuma wannan shirin namu na wannan mako mun samu baƙuncin Ummi Auwal Ɗanbatta, wacce da ita ce za mu tattauna akan abubuwan da suka shafi samari da 'yan mata. Maudu'inmu na wannan mako shine ya za a yi mata su gane mayaudaran masoya, sannan kuma menene ya sa mata suke yawan faɗawa tarkon mayaudara. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku. Da yake ita Ummi gogaggiya ce, ta san abubuwan, za mu tattauna da ita mu ji menene ya sa mata suke saurin faɗawa tarkon mayaudara. Da an yi magana za ka ji ta ce ya yaudare ni, ya cuce ni, ya yi min kaza, ya yi min kaza, amma idan aka bi diddigi sai ka gano cewa matsalar daga gurinta ne. Maybe ya nuna mata wasu alamomi da ya kamata a ce ta gane cewa wannan mayaudari ne, amma kuma sai ko son ranta ko kuma son zuciya kawai ya sa bata gane ba. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shirin. Ummi, barka da wannan lokaci.
Sis, barka dai.
Fatan an yini lafiya.
To alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Kwana da yawa. Ba a haɗu ba ko ba a zanta ba.
To ga mu a cikin shirin Dandalin Samari da 'Yan Mata.
Wannan haka yake, wannan shiri na sha ganin shi a fejin ku na, wato shafin ku na Facebook, kuma ina bibiyan shi, kuna yin abin da ya kamata. Saboda kuna zaƙulo abin da ya damu su matan da mazan, kuma ana waye musu da kai.
To gashi kuma
So da idan abu ya zo gare ka, kai ka san yadda za ka yi handling ɗin shi. Ƙwarai da gaske. Kuma
To gashi yau kin zo cikin shirin namu.
Kuma na ji daɗi da ka ɗauko wannan topic ɗin. Wato me yasa aka fi samun matsalar yaudaran mata ko kuma wani ɓangaren mata na juyewa a yaudar shi namijin? Ba wanda baya shiga cikin wannan yanayi. Abu ne da yake ciwa mata da maza tuwo a ƙwarya. Kai har ta gangaro ma iyayenmu yana damun su. Saboda ba wadatar juri ta ga ƴarta tana cikin wannan damuwa. Saboda akwai damuwa ce da idan ta shige shi gaba ɗaya rayuwanta, lifestyle ɗinta ma yana canja totally.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗayan shi. So na ji daɗi da ka ɗauko wannan topic wanda kuma ni na zo. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun wayar da kai don fita daga cikin wannan yanayi.
To kin san yawanci 'yan matan yanzu kalmar yaudara tana shiga musu baki sosai.
Na'am.
Za ki ji suna yawan furta ta. Wane ya yaudare ni, wane ya yi breaking heart ɗina, wane ya cuce ni, ya yi min kaza. To menene yasa suke yawan faɗawa tarkon a irin waɗannan samari mayaudara?
Bari in using wannan kalma, yana using ɗinta me yake da suna, ya amfani da ita ta san da take yake yi take yi masa, ya kuma yaudare ta.
Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. Idan ya san cewa tana son ta, to ta nan ya samo lagwanta.
To sai ta nuna mai ba ta son shi.
Idan kuma ya gane cewa A'a, ai akwai a nan wani ya getting me, saboda me kai ne kake zuwa taɗi guri na, let me ba da example da kai. Example nake bayarwa. Idan muna soyayya da kai, sis, ya zamto har muka kai ga cewar mun ajiye wani ƙarya a gefe, mun fara tunanin ya za mu yi rayuwarmu ta cikin gida. Ina me zai kawo yaudara a ciki? To shi kuma da ya gama ganewa wannan cewar abubuwan da take, ba zai nuna mata ba abin da take so ta yi a cikin gidan nan ba daidai ba, da shi suke haɗuwa suke jazzanta, ba zai nuna mata ba a ni ba haka nake son ya faru ba. Kawai zai dinga cewa eh, in tana faɗa eh kuma kin gani sai me kaza. Akwai wanda hatta makarantar da su sun riga sun faɗe shi. To maybe a nan gurin ke mace baki san cewar yana tunani ya zo miki akwai wani abin ƙarya ya miki baki sani ba. Kamar ya nuna miki shi mai bijinta ne, shi mai kuɗi ne, zan miki kaza, zan miki kaza. To akan wannan abin da ka ɗora ita ƴa mace akan shi take Komawa ta tunanin ya za ta yi rayuwar gidan miji da kai.
To yanzu na fahimci, na ga abu biyu, point biyu.
Na'am. Na'am.
Na farko kin ce kan mace ta nuna wa namiji tana son shi da yawa.
Da yawa. Gaskiya.
So da take yi wa namiji da yawa yana sa ya amfani da wannan ya yaudare ta.
Ya yaudare ta.
Na biyu kuma kin taɓa ɓangaren mata, kin ce yana nuna mata bajinta, ma'ana in mai kwaɗayi ce sai ta faɗa ta.
Idan A'a, ba mai kwaɗayi bace ba.
A'a, mai kwaɗayi
A'a, wa ya gaya maka kwaɗayi ne? Ba kwaɗayi ba ne ba. Kai ne gaskiya muke yi ni da kai, soyayya muka yi da kai, relationship nake da kai. Shi yasa aka ce ba a son a kai ga an yi aure ba tare da an yi relationship ba. Ya mata what? Kar ka yi garajen shiga aure. Mace ko namiji, kar ku sake ku yaka, saboda me? Sanin halayya yana da matuƙar amfani.
Ma'ana abin da Ummi take nufi a fahimci juna.
A juna, understand the person that you are going to marry. Idan baki understanding mijinki da zaki aura ba, ko kuma baki understanding matar da zaka aura ba, to akwai matsala. Shine zaka ga an yi aure ba sati ɗaya halayya ya fara fitowa, a fara samu.
Kafin mu je maganar auren, ina so mu san dalilan da yake sawa suke faɗawa tarkon yaudarar da suke ta kuka Akan shi.
Na'am. Dalilai. Akan shi. Yadda da amana. Idan ya yarda cewar kin yadda da shi, kin amince da shi, to ina mai tabbatar miki sai ya zo miki da wani abu da zai sosa miki zuciyarki. Ban na kasa ganewa, maza ba sa son a so su ne? Me yake faruwa? Ba sa son a nuna musu gaskiya ne? Ba sa son a nuna musu yadda ne? Sun fi son ina mai tabbatar maka akwai wurin da namijin zai je yaudarar shi zai je ai. Wannan tabbas yaudarar shi zai je a yi, kuma nan zai je nuna.
Ya san shi ma yaudarar tasa za a yi.
A'a, shi ba zai sani ba. Ai akwai mata mai yaudara din ma. Ba lallai ya sani ba. To shi kuma ana sai je ya faɗa. Ai akwai mata mai yaudara, su ma sun fara. Akwai wanda su ce zira yanzu kamar na zama victim. Zan ce wallahi sai na rama. Ai kamar malam yara ne a ɗalibai a makaranta.
An taɓa miki?
Me yaudara?
Eh.
Ai ni mace ce, dole kuma zan ce an yaudare ni. Ka gane? Ai ba abin mamaki ba ne.
Ta wani tarkon aka yaudare ki?
Ni ta tarkon da ake ta yadda. Shi sa na bada example da shi. Victim ce ni, shi sa na gaya maka.
Trusting ɗin shi.
Na yarda da shi kuma na aminta da shi, ba zai kuma yaudare ni ba, kuma ya yaudare ni din. Kuma zan maimaita kuma na ƙara maimaitawa.
Kamar ya ci amana kenan.
Kawai ma gaba ɗaya sai ya canja rayuwar. Wallahi zan iya gaya maka akwai ƙawata da irin wannan abin ya faru ita sati 2 da ya wuce. Shi yasa da ka ɗauko wannan topic ɗin na ji daɗin shi. Saboda ita ma the same thing take ba da labarin cewa kawai an yaudare ta, amma ita tana ta gane an yaudare ta, kawai sai ta ga ya canja mata. Bari in baku wani abu guda ɗaya.
To akwai
Yanda kake gane yaudarar namijin, yaudarar taka ya zo yi. Kai ne kullum ka tashi da safe zaka ga text ɗin namiji kusan biyu uku. Ita ta mace tana da son ka koya mata abu, ta tashi da abun nan, kar ka sake ka daina mata. Tana da mugun sabo, raunin da ake faɗa kullum, mace tana da rauni, tana da rauni akan abin da take so. Amma kafin ta aminta ta ce ina son wannan abin, yana ɗaukar lokaci. Kana zaman zaman ka, ba abin da ya shafe ka, kana rayuwarka normal, a kawai ɗa namiji sai ya zo ya shiga cikin rayuwarka. Tun kana dodging, tun kana dodging yana kai.
A ba za a rayu ba dole sai.
Yawa, ina so ka gane, amma to eh, da namijin kana da friends, kana da ƴan uwa, kana da abokan arziki kake rayuwa da su.
No, ai ai aure.
To abin da nake so ka gane, kafin ta yarda da cewar na aminta da soyayyarka, wallahi namiji kafin duk mace na ta gaya maka sai ya dan ciza. Saboda me? Tana gudun kar ta fara abin bai zo ya kai ga abin da take so ta samu ba. So da haka shi sa ka ga
Ita waccan ƙawar taki ita ma yadda ta yi da shi?
Ita dai ai duk mace da kaga an yaudare ta, to ta yarda da shi ne. Akwai namijin da zai zo, idan ya zo ya tafi ma, you don't care. Saboda me? Ba wai daman bata wai shiga cikin soyayya ba. Akwai wanda ya tafi, ka tafi, ka tafi kenan. Ni da ma ai maza, idan ka zo wani zai tafi, in ka tafi wani zai zo, in ka tafi wani zai zo, haka rayuwar take. Kuma haka kai ma ɗa namiji.
Kamar soja come soja The barrack still remains.
Idan wani ta gudu soja go. Yes. Yes, to haka soyayya take. Kuma haka yi ma haka ne. Idan ta yaudare ka, kai baka gani ba yanzu a kafafen sadarwa akwai wanda ya dinga sharɓar kuka mace ta yaudare shi.
Na ga wani soja ma ya sa waƙar soyayya ko yaudarar shi aka To amma
To da haka ba wanda ya wuce wannan stage ɗin.
Kina ji ko Ummi?
Na'am.
In ƙara miki wani karatun.
Ina jin ka.
Mata suna da kwaɗayi, Wasu suna da son zuciya.
Kwaɗayi.
Wasu matan suna da kwaɗayi, suna da son zuciya. Sai a amfani da kwaɗayinsu da son zuciyarsu a yaudare su.
To ina ji kai, ina ji har yanzu baka update ba, baka zama update ba. Ai matan yanzu da muke cikin wannan rimdidin din ba su da yaudari, ba su da kwaɗayi, ba su da son zuciya. Ah, kan me haka da kai? Tsaya ka ji abin da yasa na gaya maka. Ai idan ka ji na gaya maka ba su da yaudari, ba su da kwaɗayi.
Babu yanda za a ce matan wannan zamanin, ni ban ce duka ba.
Na'am.
Kin gane, ban ce duka ba.
Da baka ya ka iya cewa duka ba, ai da ba zai yi ba ne.
Amma a wannan zamanin da yawa mata kwaɗayin da suke da son rai yana sawa a yaudare su. Ummi, sai kin yarda da wannan fa.
A ba zan yarda da shi ba, saboda matan yanzu masu zuciya ne. Ina mai tabbatar maka wannan, matan wannan zamanin da muke ciki masu zuciya ne. Idan ba ta yin aiki, to ina mai tabbatar maka tana yin business.
Wai kana ina kake ganin mace ta ajiye wani jinta take ita mace ce ta zo tana yin awara? Ina kake ganin ka ga mace diya da take ganin classing ɗinta tana sai da baka da tunanin yanzu mata gaba ɗaya idan ba su je sun samu shago ba suna yin abu a gida? Ka je ka yi order, ka ji an place your order, gobe available, menene, awara yi suke yi, komai yi suke yi, suna sana'ar su.
To Ummi,
To ina kwaɗayin zai zo?
Misali.
Ina son ka yarda da haka.
A'a.
Ina son ka yarda da cewar matan zamanin nan Ai ku sai ka yarda, saboda point ina mai kyau ne.
Ba zan yarda ba.
Sai dai zaka sako kai ma son zuciya kamar yadda ka faɗa, son zuciyarka. Me yasa ba za ka yarda ba sai kana ganin abin da yake faruwa, mata sun dage sun yi haɓasa, suna taimakawa ƴan uwa da abokan arziki da kansu.
Ai bara ki ji, shi kwaɗayi ba wai sai mara dukiya ne ko yake yin kwaɗayi ba, haka son zuciya ma. Kana da tarin dukiya, kana da sana'a, kana da komai da kake, amma idan zuciyar mutum tana da kwaɗayi, dole zai faɗa tarko. Bara ki ji.
Da yaudara ta
Kika ji an ce idan da kwaɗayi Kowa ya hau motar kwaɗayi zai sauka a tashar wulaƙanci.
da wulaƙanci. Wannan haka yake.
To me yasa na ce kwaɗayi? Wata kin san irin kalar ki misali. Kin san ki, amma sai wani ya zo ya dinga miki bishashar da ya fi ke kin san cewa wannan anya halak ɗin shi ne ko Kin gane
Misali. Ka ji point ɗinka, san cewa ashe tana sane da abin da yake yi mata.
Kin gane?
Ta san cewar abin da ya zo yi kenan.
Saboda tana da son duniya ko tana da kwaɗayi na abin da ya zo mata, abin hannun shi. Saboda haka kawai sai ta yadda da shi, shi kuma sai ya amfani da wannan sai ya yaudare ta.
Ban ce maka ba a yin haka ba, ana yin haka, amma a matan da.
Shi yasa kike tunanin kamar ba kwaɗayi ba ne, trust ne, shi kuma ya karya wannan yardar da aka yi.
Wai sis, ka san me, ka san ko akwai ana jari hujja yanzu a ƙasa a nan Najeriya da wannan Najeriya da muke ciki, ka san ana jari hujja.
To idan to tsaya. Mu je gaba ta gaba.
To ai idan ka bi mazan yanzu ma su ne suke da wannan kwaɗayi, ai ya tashi daga kan mata. To idan matan da sun yi kenan, yanzu ya tashi maza suna son mace mai ɗan abin hannu.
Ummi, za mu zo kan wannan batun.
Mai ɗan abin hannu. Ka gane?
Amma abin da nake so yanzu, mu gama maganar dalilin da yasa suke
Sai ka yana cewa tana aiki, tana sana'a, saboda shi ba idan ya zo ya samu abin da yake sai ya samu jari hujja.
To mu koma kan maganar da yasa suke faɗawa tarkon.
Na'am. Shine na gaya maka farko, ina ji na gaya maka guda biyu.
Cin amana da yadda.
Yadda. Ita kuma ko duk tana ƙoƙarin ne understanding ɗinta ta zauna a gida.
Akwai wani abun kuma?
Shine nake cewa ita kuma ta yi hakan ne, ta fito da wannan gaskiyar nata ne saboda me? Saboda aure ba abin wasa ba ne ba.
Amma kina ganin akwai wani abu?
Idan ya kai ga aure, akwai wani abin mana. Ba za a Banda wani, akwai wani abin ƙari.
Ƙarin banda waɗannan?
Idan me?
Banda wanda na ƙara miki.
Wanne na maganar wai kwaɗayi? Ni kaga na gaya maka understanding. Ya fahimci cewa tana son shi. Ka gane?
Sai amfani da wannan damar.
Sai amfani da wannan daman, sai ya barta ya koma gurin wata. Ko kuma daman can shi da yaudara ya je mata. Bari mu ɗauko abin da ka faɗa a baya cewar ya za ki gane da yaudara ya zo miki. Ya za ki gane ke ya mace kina so ki san wai mana irin namijin ma ya zo miki da yaudara. To bari na gaya muku mata. Namijin da zai zo miki da yaudara na zamanin nan, saboda komai a zamance na muke ɗauke shi, wallahi zai zo ya nuna miki kawai auren ki na zo yi. Zai yi fuska. Saboda mai an fahimci mata Duk gaske yake.
Ya nuna da gaske yake.
Kuma ina mai tabbatar maka har zuciyar shi, shi idan akwai mai irin wannan halayya, ina mai tabbatar maka idan wannan ya sani zai ce wannan ta san me take yi, saboda ya san shi da ba da gaskiya ya zo ba.
Ana iya gane su.
Ana iya, as time goes on, idan bata zama mai lulluɓe abinta ba. Idan ta zo gurin mu, mu za mu ƙara buɗe mata, saboda mu mun ga yau mun gajiya. Ka gane? Za ta gane cewar da yaudara ya zo mata.
To Ummi, za mu ja akalar shirin a daidai wannan lokaci, amma na san masu sauraro za su ci gaba da tafka muhawara akan wannan maudu'in da muka tattauna.
akan shi ƙwarai da gaske.
Kun dai ji points ɗin da Ummi ta kawo, hujjojin da ta kawo na dalilin da ya sa mata suke faɗawa tarkon yaudara. Ni ma na ƙara mata da wani, duk da ta ce tana da ja akan wannan. Amma kuna da damar ku tafka taku muhawarar ku kuma gaya mana wasu dalilan da kuke ganin su ne yasa mata suke faɗawa tarkon yaudara. Ummi, muna godiya sosai da dama da aka samu aka shigo cikin shirin dandalin samari da mata.
Ni ma ina godiya. Na'am, na gode. Duk da dai ba samu na gama amma yadda abin da ke zuciya ta ba, amma hakan na gode.
Za mu ƙara gayyatar ki lokaci na gaba insha Allah, sai mu haɗo da wani namiji.
Na'am.
Sai ya kare maza, sai ki kare
Sai mu samu balance insha Allah. Ina godiya ƙwarai da gaske.
So a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin shirin nan ya zo gare ku, musamman waɗanda har kullum suke tiritirin sada mu da ku a kafafenmu na sada zumunta na Facebook, TikTok, Instagram, YouTube da sauransu, Bewaji da Mustapha bin Adam. Sunana Suleiman Ibrahim Sis nake cewa mu haɗu wani makon a cikin wani sabon shirin na dandalin samari da 'yan mata.